Salam, suna na Fuad Umar, na hope dukan ku kuna have a good day. Yau on Qibla FM akwai wani very engaging discussion, tattaunawa da za mu have. Sheikh Bibala, wasu kun san shi, wasu kuma yau kun ji magana bakin shi. Ya ce wai ba wasa za a yi ba, e wai ba wasa sam cikin abin da zai zo da su na karatu yau. Ya ce ba wannan wasa. Ina ce mun ji bayanin da Gwarzon Giwa ya yi on Qibla FM. Gwarzon Giwa kuma ya saya firm, ya yi maganganu da dama, zance wasu miracles da ya ce wai kai Sheikh Ibrahim Inyass ya kai ya yi. Da maganganu da dama wai waliyan Allah sun kai su yi. Shi Sheikh Bibala ya ce wai hey, a sa stop wannan wurin nan. Akwai wasu abubuwan nan nan an kai ba ka cikin annabawan nan da waɗanda yake sun fito direct from wurin annabawan nan, wai ka bari ma kanka kariya ka ce kai kuma ka kai ka yi, wai ka bari wannan abin nan. Shi sa shi yana son ka saya inda ya kamata ka sa ka yi magana. Ya ce wai Sheikh Gwarzon Giwa ya je too far. Amma Sheikh Gwarzon Giwa kuma yana kawo misalai. Misalin da ya kawo, Sheikh Bibala ce hey, wannan kake kiran zancen shi na Hidar, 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 ya ce wai Hidarin nan ba annabi ne, wai ba annabi ne, ba wani mutum ne da yake kaman wani shehannan zamanin da kake son kai kwatanci da su bane, in ji Sheikh Bibala. Shi yasa wani za ka zo da zancen Hidar, ka ce Hidar ya yi wani abu, shi yasa wani shehun ka ya yi, wai wannan wurin nan no go zone ne, kaka shiga wurin nan. Gwarzon Giwa kuma yana sayi firm, ya ce wai Sheikh Bibala, ina aya ƙarara wanda ya nuna cewa kaman Hidir nan ba annabi ne? Sheikh Bibala ya ce ma Gwarzon Giwa wai ba wani mutum da ka isa, in kai ba annabi ba ne, ka zo ka karatar da ba annabi ka ce za ka nuna mishi aiki cikin addini, wai ba wannan mutumin nan. Wai duk wanda ka gan tarihi ya nuna kaman ya shi ne wanda yake ya teach wani ba annabi wani abu, wai to wannan mai shin kuma annabi ne. Amma mutum ordinary person kawai ka ce wai kai ka zo za ka zo da wani abu ya shiga gaban na wani ba annabi, wai impossible. Ya ce wai yau ya faffasa karatun nan. In aka buga 4 p.m. GMT, ƙarfe 4 agogo na GMT kenan, agogon Ghana da Togo da sauransu, agogon Najeriya kuma ƙarfe 5 na yamman nan, za mu kasance tare da Sheikh Bibala mu zo mu engage cikin wannan discussion. Sa'an nan bayan ya gama, gobe on Qibla FM, in an buga ƙarfe 8 na dare, Sheikh Bibala da Sheikh Gwarzon Giwa za su gamu on Qibla FM. Wuta da wuta kenan fawo. Za su gamu, gamu wanda za su yi nan, za su gamu ne bi ma'ana ba wani jan baya, ba wani rarragewa, abin za su fito da komai da komai. Domin Gwarzon Giwa ya so ya rarrage wasu abubuwa, amma yadda yake gan Sheikh Bibala na push wannan, ya kamata su fito da komai gaba ɗaya, a zo da abin duka. Ta ni kuma haka na fi so, ban son irin ana tattauna ana kame kame abin wai ban son sassake ni wani ni, a'a, sassake ni na son ka sassake, ku sassake, ya so mu ji gaskiyar maganan nan. Shi yasa an buga 4 p.m. Na daren nan a yau kenan, a yamma 4 p.m. agogon Ghana, agogon Najeriya kuma 5 p.m., ƙarfe 5, ku kasance tare da mu live on Qibla FM. Gwarzon Giwa yana warm up, yana cikin gym yanzu na yana ta daga ƙarfe domin gobe ga wanda zai yi da Sheikh Bibala. Amma Sheikh Bibala kuma yau bayanin da zai zo ya yi in an buga 4 p.m. GMT, kar ya zo wani tuntube ya so gobe ran da za a so a yi zaman nan gobe Allah da ya zo kuma wurin nan da wani injuries, wani jin ciwo gwiwan shi ko wani abu, ya zo yana buga abin nan kuma abin bai gan kan gemun nan. Shi yasa Allah ka mu Aka buga 4 p.m. GMT da yamman nan rana Ghana kenan, Nigeria kuma 5 p.m. Muna tare da kun Qibla FM live mu yi wannan tattaunawa. Until then, suna na Fuad Umar na ce muku peace.